Yara, ina mazan suke?
Ina masu sha'awar wasannin damben gargajiya a duk faɗin duniya? A wasan damben gargajiya na cin mota na gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA PhD. To, lokaci ya zo inda za a ci gaba da fafata wasannin zagayen in ba ka yi ba ni. A ƙaramar hukumar mulkin Goronyo, wadda Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda ke wakilta, za ta ƙara da Sokoto North, wadda Aljanin Yahayan Tarasa yake wakilta. Duka dai ƙaramar hukumar mulkin Silame da ɗan Bahagon Zayyano yake wakilta za ta ɓarje gumi tsakaninta da ƙaramar hukumar mulkin Bodinga, wadda Jino Ramadan yaro mai lokaci yake wakilta daga ɓangaren Jamus. Haka ma Dogon Sarƙa, wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Isa, zai kara da Zazu na Alhaji Tanko, wanda ya fito da ƙaramar hukumar mulkin Illela. Duka dai a wasan na lashe mota, ƙaramar hukumar mulkin Raba za ta kara tsakaninta da Gudu, wato Shaban ne, da kuma Bahagon Alkansila, inda ƙaramar hukumar mulkin da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya fito, wato ƙaramar hukumar mulkin Sokoto South, za ta karɓi bakuncin Wamako da mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya fito a wannan damben. Shagon Kosilaye shine ya fito daga ƙaramar hukumar mulkin Wamako, Autan Yarbe kuwa yake ƙaramar hukumar mulkin Sokoto South. Haka ma Ushu Shagon Inda da yake wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa zai kara da Bahagon Mai Takwasara da yake ƙaramar hukumar mulkin Gudu. Garkuwan Kurma kuwa da yake wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni ya samu tsallakawa zagaye na gaba. Kada ku bari a baku labari a wannan shahararren damben na lashe motar mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA PhD.